Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Ga labarai guda bakwai da ke tashi a wannan safiya. Labari na farko na Barca. Barca ka iya yi wa tsohon ɗan wasanta Oscar Mingueza kiranye a kan Euro miliyan 9 daga Celta Vigo, duba da irin namijin ƙoƙarin da ɗan wasan yake yi a matsayin lamba biyu, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. Labari na biyu, Barcelona da Atletico Madrid sun soma tattaunawa domin komawar ɗan wasa Clement Lenglet Atletico Madrid na dindindin bayan ya nuna hazaƙa a aron da yake a Atletico Madrid. Atletico na farin ciki da shi kuma a shirye suke su ba da kuɗi kimanin euro miliyan 8 zuwa miliyan 10 akan wannan ɗan wasan ɗan ƙasar Faransa. Shi ma daga nashi ɓangaren Lenglet yana jin daɗin zaman shi a Atletico Madrid, kamar yadda Ruben Nuria ya rawaito. A labari na uku, Hansi Flick yana son dawo da Gavi akan ganiyar shi ta da a shekarar 2025 da ke kamawa a gobe. Flick ya yi amanna cewar Gavi ɗan baiwa ne kuma zai duk mai yiwuwa don ganin ya dawo da shi kan sharafinsa na da kafin ya tafi rauni na shekara guda, kamar yadda Sport ta rawaito. A labari na huɗu, idan ba a samu koma baya ba daga yanzu, Barcelona na fatan komawa sabon filin wasa na New Spotify Camp Nou kafin ƙarshen kakar wasa ta bana. Barca tuni har ta soma siyar da tikitin da ake siya na shekara guda tangal domin kallon wasan ƙarshen kakar wasan nan da muke shirin tunkara, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na biyar, a gobe ne ake fatan Lamine Yamal zai dawo ɗaukar horo a cikin tawagar Barca. 'Yan wasan yana ƙara murmurewa tare da nuna hazaƙa a ɗaukar atisayen da yake yi shi kaɗai. A goben ake sa ran ɗan wasan zai dawo ɗaukar atisaye a cikin tawaga domin ci gaba da fafatawa a wasannin da suke zuwa wa Barca. Ana sa ran ɗan wasan zai dawo a wasan kusa da na ƙarshe da Barca za ta buga na gaba da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na shida, a wurin atisayen jiya ne Hansi Flick ya bawa masu taimaka masa kayan ƙwalam da maƙulashe saboda ya taya su murnar shigowa sabuwar shekara tare da yi musu fatan samun nasara a shekarar nan. Wannan abu da Flick ya yi ka iya ƙara musu ƙarfin gwiwa da kuma karsashi wajen gudanar da aiki, kamar yadda Mundo Deportivo ta rawaito. A labari na bakwai, Barcelona tana da daga nan zuwa ƙarfe 11:59 na daren yau domin ta yi wa Dani Olmo da Pau Victor rijista. Akwai hatsarin cewa La Liga ba za ta kammala wannan bincikar takardun da wuri ba, amma ana fatan za ta kammala da wuri, kamar yadda LA SAR ta rawaito. A yanzu dai yi wa Dani Olmo rijista kacokan yana hannun La Liga ne. Ƙungiyar Barcelona tuni ta tura takardunta wajen La Liga domin sahalewar a yi musu rijista. La Liga ta buƙaci kwafin bayanan kwantiragin da ke nuna an biya kuɗin da Barca ta ce ta samu wajen siyar da kujerun. Olmo zai zamto ɗan wasan kyauta don yin yarjejeniya da kowace ƙungiya yake so idan Barca ta gaza yi masa rijista daga nan zuwa ƙarfe 11:59 na daren yau, kamar yadda Sa ta rawaito. 'Yan amana, kuna ganin wannan tataɓurza da kaiwa rana za ta zo ƙarshe? Ku bayyana mana ra'ayi, 'yan amana. A huta lafiya.